Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu miƙa saƙon ta'aziyyarmu game da wannan babban ɗan wasan barkwanci, ko kuma mu ce wasan comedy, wato Kamal Yusuf, wanda aka fi sani da Kamal Aboki. Kamal Aboki babban abokina ne, ko ma in ce ya wuce aboki a gurina, domin ya tafi matsayin amini a gare ni. A yanzu zan faɗa muku tarihin Kamal Yusuf, wanda aka fi sani da Kamal Aboki. Kafin nan, ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan lambar tamu ku kira mu kai tsaye domin miƙa saƙon ta'aziyya a gare mu, ko kuma ga iyayensa, ko kuma ga waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so su buɗe YouTube channel, ma'ana a buɗe musu sabon YouTube channel, ko kuma su siya, ko kuma waɗanda suke ma'amala da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala ko kuma suka kasa gane kanshi. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube ɗin, kamar waɗanda suke buƙatar su ɗora waƙoƙi ko bidiyoyinsu na nishaɗi ko kuma comedy ko dai wani abu makamancin haka. Sannan kuma sai abu na uku, waɗanda suke so za su ba da tallallukansu domin a tallata musu hajojinsu a kasuwa domin a san su a faɗin duniya, ko kuma waɗanda za su ba da waƙoƙinsu ko kuma bidiyoyinsu domin a ɗora musu a kan tashoshinmu, ko kuma waɗanda za a yi musu waƙa ta biki ko waƙar aure ko waƙar siyasa ko kuma waƙar soyayya ko dai wani abu makamancin haka. Don Allah don Annabi, iya waɗannan ne za su iya kiran mu ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu. Kamal Yusuf, wanda aka fi sani da Kamal Aboki, babban aboki ne a gare ni, wanda ya wuce aboki a gare ni, ya wuce matsayin ma amini, domin ya zama tamkar ɗan uwana. Mun tashi muna rayuwa tare da shi, wanda a rayuwarmu tun muna yara, ma'ana tun muna primary school, muka tashi a cikin garin Kano, inda muke rayuwarmu a tare, inda wasu ma da yawa sun ɗauki cewa Kamal Aboki ɗan uwana ne, ma'ana ciki ɗaya muka fito da shi, duk da dai ya girme ni, amma girman ba wani girma ne sosai ba. Kamal Aboki aboki ne na ƙwarai kuma amini ne na ƙwarai, wanda ba za ka taɓa jin cewa an yi rigima a gare shi da shi ba, kuma ba za ka taɓa jin cewa an yi cacar baki ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Daɗin zaman da ake yi da shi hakan ne isa har ya fara tunanin cewa zai fara comedy. Duk da dai ni a lokacin bana sha'awar comedy kuma bana buƙatar nuna fuskata a duniya, domin harkokin comedy ko kuma waƙoƙi duk ba su dame ni ba. Ni na fi karkata wajen rubuta labarai na waƙa ko fim ko kuma comedy kansa. Hakan ne ya sa tun a lokacin, ko in ce tun muna makaranta, ba ma yin faɗa, duk da a lokacin shi kaɗai ne yake ɗaukar first class. Tun muna primary school har izuwa secondary school, har muka yi karatun gaba da secondary school. Tabbas mun yi rayuwa da shi, rayuwa mai matuƙar nishaɗi, inda ba mu da abokin faɗa, ko kuma mu ce ba shi da abokin faɗa, ma'ana ba shi da abokin rigima. Mutum ne shi mai son mutane, kuma mutum ne mai son barkwanci a gurin kowa, domin kowa yana jin daɗin zama da shi. Abin da ya sa aka sa mishi Kamal Aboki ba wai shi ne ya sa wa kanshi ba, kuma ba wai jin daɗin sunan yake ba. Mafi yawancin mutane suna son abota da shi, domin mutum ne shi mai son ɗebe wa mutane kewa, kuma mutum ne mai son barkwanci. Mutum ne wanda duk inda ya je kuma duk inda ya zauna za ku ga mutane sun zo gare shi suna zama tare da shi, domin suna matuƙar jin daɗin zama da shi. Mutum ne wanda ba wai iya iyayensa ba, mutane da yawa sukan ɗauke shi a matsayin ɗa, domin yakan girmama manya har izuwa yara. Kuma kowanne mutum, tun daga kan mace har izuwa namiji, tun daga kan yaro har izuwa babba, ya san irin zaman da yake da shi, kuma ya san irin rayuwar da yake da shi. Tabbas Kamal Aboki mutum ne wanda ya gamu da ƙalubale ta ɓangarorruka daban-daban, inda kafin ya fara harkar comedy, tun muna makaranta mun gamu da abubuwa da yawa, wanda tun muna yara muke tare da shi. Amma ni dai a iya sani na kuma a iya abin da zan iya tunowa, rabansa da a ce ya yi faɗa da wani ko wata tun muna secondary school, inda akwai wata ƙawarmu, classmate ɗinmu, mai suna Balkisu Hashim.
Da ita ce muke faɗa a lokacin an yi break, muke faɗa da ita lokacin muna yara. A wannan lokacin ta caka min fensir a hannuna, inda hannuna ya dinga zubar da jini. A lokacin kowa ya kasa zuwa inda nake, domin kowa yana tunanin cewa ma mutuwa zan yi, domin jinin da yake zuba daga jikina ya wuce tunanin mutane. A lokacin ya shigo ya same ni ina kuka, yake tambaya na me ya faru. A lokacin yanayin kallon da mutane suke yi suka fahimci cewa, ko mu ce ya fahimci cewa tabbas ga abin da ya faru. A lokacin a fusace ya yi kanta ya tambaye ta me ya faru. A lokacin ta ba shi amsar da bata dace ba, inda ta ce ita ma bata sani ba. Tabbas wannan abin ya yi matuƙar ƙona mishi rai, inda ya ɗauki hannu ya mare ta. Kuma a lokacin ya dinga bal da ita yana dukanta, yana cewa sai na rama wa abokina aminina. Ita kanta domin mamaki kuma domin abin da bata taɓa gani a gare shi ba, kasa ramawa ta kuma ta kasa mai da martani, domin bata taɓa jin labarin cewa an yi faɗa da shi ba, kuma bata taɓa jin labarin cewa an yi zage-zage ko wani cacar baki da shi ba. Duk da magana ta je gaba, ma'ana ta je gurin principal ɗinmu, shi kansa da aka ce Kamal Yusuf ya mai da martani, ma'ana ya ramawa abin da aka yi min, shi kansa ya yi matuƙar mamaki. A lokacin aka yi ƙoƙari aka rufe case ne, kuma aka je aka yi treatment ɗin ciwon da aka yi min. Wannan shine faɗan da na san an taɓa yi da shi, inda a wannan lokacin ma bayan mun tafi, tun da aka yi wannan faɗan har aka tashe mu daga makaranta, duk da ni ba da ni aka tashi ba. Har aka tashe su ya zo gida ya same ni. Kasan magana domin ya kasance tamkar ba shi da lafiya, inda nake tambaye shi me yake damunka, yake ce min faɗan da aka yi da shi ne. Wani irin baƙon yanayi yake ji a jikin shi wanda ba zan iya cewa ga shi ba, domin jina nake kamar kowa yanzu ya tsane ni. A lokacin nake ce mishi kar ka damu, ai komai ya wuce, ni ma yanzu ai faɗan da aka yi laifina ne. Yake cewa ka gani ko laifinka ne ka je ka sa na daki yarinya, wanda yanzu gashi maybe yarinyar da iyayenta, ƙawayenta har ma da abokanta maza sun daina ganin mutuncina, sun daina ganin darajata. Gaskiya ka tashi mu je mu bata haƙuri, domin ni kaina ban ji daɗin abin da na yi ba. A lokacin na ce ni fa ba za ni ba, domin ni a yanzu ma idona idonta sai na rama abin da ta yi min. Yake cewa ka ji ka ko, ni dai zuwa zan yi na bata haƙuri kuma zan yi muku tsakani, ma'ana zan sulhunta ku. Abu dai kamar wasa ya tashi ya tafi gidansu Bilkisu Hashim, inda ya je ya babbata haƙuri game da abin da ya yi mata. A lokacin kuma ta yafe mishi. A lokacin har ya nemi sulhu a gare ta, ta taso takanas ta Kano domin ta zo inda nake, kuma ta zo inda nake har gidanmu ta zo ta bani haƙuri. A lokacin har ta taho min da tsaraba, ba zan taɓa manta ba, ta kawo min kankana da kuma lemu har ma da ayaba. Tun daga lokacin muka zama tamkar 'yan uwa da ita ɗin. Wannan shine faɗan da na san da cewa an taɓa yi da Kamal Aboki, ɗan wasan barkwanci ko kuma wanda aka fi sani da wasan comedy. Ba zan taɓa mantawa ba. Dalilin haɗarinsa ko kuma mu ce silar haɗarinsa ko mu ce silar rasuwarsa. Ya tafi Maiduguri ne domin gudanar da wani program, inda a lokacin da zai tafi ya kira ni yake ce min zai tafi. Na ce me ya faru? Yake cewa wani abu ne ya taso mishi mai muhimmanci, inda ya gaya min, ni kuma na yi mishi fatan alkhairi, inda muka je gaban iyayen shi suka ce ba damuwa, Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Mafi yawancin mutane sun ɗauka tare za mu tafi, amma hakan bai yiwu ba, duk da ni tafiyar ba da ni za a yi ta ba. A lokacin da ya tafi, bayan ya je ya gama abin da zai yi, jiya kafin ya rasu, inda yake ce min ya taho a mota, yake ce min amma akwai labari mai daɗi ya zo zai same ni, zai faɗa min. Na buga na buga ya gaya min, muna chatting da shi ya ƙi faɗa min. Hakan ne isa ya sauka, domin ba zai gaya min ba, ya ce min ba za ta ce min. A wannan lokacin na kasa jura, na ɗauki wayana na kira shi. Kira ɗaya bai ɗaga ba, kira na biyu sai ya ɗaga. Yana ɗagawa yake cewa abokina wani irin baƙon yanayi nake ji a jikina wanda ban taɓa jin irin shi ba. Na ce me ya faru? Ya ce min wallahi tun da na hau motar nan wani jina nake gabana yana faɗuwa. Don Allah shin akwai ina da abokin gaba ko kuma abokin rigima? Sai na yi dariya nake cewa da Allah bari bana son wasa. Kai an taɓa yi kayi rigima da wani? Da dai kamar dai a ce ni ne shine za ka iya cewa ina faɗa da mutane.
Ya ce min don Allah ka nemi min gafara a gurin kowa da kowa, ga dukkanin wanda na yi wa laifi, don Allah ya taimaka ya yafe min. Na ce wai me ya faru ne? Yake cewa wallahi wani yanayi nake ji tun da mahaifiyata ta haife ni, tun da na zo duniya ban taɓa jin irinsa ba. Ni dai ban taɓa jin irin shi ba gaskiya, domin jina nake tamkar mutuwa zan yi. Na ce wai me kake faɗa haka ne? Da Allah tafiya ba mutuwa ba ce, ba wannan ce farkon tafiyarka ba. Ya ce min abokina ba za ka gane abin da nake ji ba ne. Ina ji a jikina tamkar mutuwa zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce min don Allah don Annabi ka nema min alfarma a gurin dukkanin wani ɗan adam wanda ka sani. Don Allah don Annabi ya yafe min. Wallahi ji nake tamkar wannan motar kifewa za ta yi da ni. Wa iyazu billah. A lokacin na ji ƙwalla ta zubo min. Na rasa wace irin amsa zan ba shi. A wannan lokaci gabana ya yi matuƙar faɗuwa. Ina cikin yanayin kuka nake ce mishi kana ina? Yake cewa wai me kake haka ne? Nake cewa bari ni dai kana ina? Ya ce mun riga mun mutu, mun fito daga cikin Maiduguri. Na ce don Allah ka sauka daga motar nan. Ya ce me ya za a yi muna tafiya in sauka? Ni dai don Allah wannan saƙon ka isa min da shi, ka fara zuwa gaban iyayena ka neman min alfarma domin su yafe min. Na ce don Allah don Annabi tafiya fa ba mutuwa ba ce, wai me yasa kake haka ne? Ya ce min wallahi abokina wani irin yanayi nake ji tamkar mutuwa zan yi. Na ce to ka ta istighfari, domin idan kana yawaita istighfari za ka ji sauƙi a zuciyarka. Yake cewa abokina tabbas na san da haka, amma wallahi tafiyar nan ji na nake tamkar mutuwa zan yi, domin wani irin yanayi nake ji, jikina wani zafi nake ji yana ɗauka, kuma gabana yawan faɗuwa yake. Hasbunallah. A lokacin na rasa me zan ce mishi. Na ce don Allah don Annabi ka sauka daga motar nan. Ni kawai hankalina ya kasa kwanciya domin wannan magana da muke da kai jinta nake wani iri. Ya ce min wallahi wannan wayar da muke da kai ji nake tamkar waya ce ta ƙarshe tsakanin ni da kai, domin ba na tunanin cewa za mu ƙara haɗuwa fuska da fuska. Wa iyazu billah. A lokacin na ƙara ji gabana ya ƙara yankewa, ya ƙara faɗuwa, na ƙara fashewa da kuka, duk da a lokacin kukana baya fito a fili. Amma a wannan lokacin sai da kukana ya fito fili, inda nake ce mishi don Allah ka ajiye wannan maganar. Ni dai don Allah ko a ƙauye ne ka sauka kawai, tunda ka ce baka kwanta da hankalinka bai kwanta da motar ba. Yake cewa ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ni dai ka isa min da saƙona, tunda kai marubuci ne kuma ɗan social media ne kai, kuma kana isar da saƙon kowa da kowa. Ni ma dai don Allah ka isa min da saƙona domin duk wanda na yi wa laifi ya yafe min. Don Allah don Annabi. A lokacin na shiru, na rasa me zan ce. Ya ce min hello. Na ce ina jin ka. Ya ce bar dai kawai zan yanke waya. Na ce kar ka yanke. Ya ce ka yi haƙuri don Allah, kai ma ka yafe min. Na ce ni fa ba abin da ka yi min. Ya ce ni dai duk wanda na yi wa laifi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, don Allah ya yafe min.